Annabawan ma kai ɗin nan, annabtar ka ita ce annabtar annabawan. Idan su annabawa na cewa la ilaha illallah, Musa rasulullah, ko Musa ko Ibrahim Khalilullah ko kaza, idan Annabi Ibrahim ya ganka to ya ce la ilaha illallah, ya ce Muhammadu rasulullah. Ya sa ma da ya gama gina ɗakin Ka'aba ya ce rabbana, ya ce na'am, akwai matsala a cikin Suratul Baqara, akwai matsala. Wannan ɗakin Ka'aba ba zai yi abin da kake buƙata ba, ba zai biya ma muradin ka ba. Da ni da Isma'il da 'ya'yan gidana da za a haifa, su Ishaqa da ɗansu Yaqubu da Isu da su Annabi Yusuf da su Musa da su kaza, wallahi ba za su iya ba. Ka turo wanda zai iya. Su ne kawai za a turo su a matsayin masu sharar fage, ko su zo su share mishi fage. Ka turo rabbana wa ba'ath fihim, ka turo musu wannan rasulan. Sai bai ce wa ba'ath fihim rasula ba, ya cire alif da lam, dan shi wanda za a turo din ba da masani, ba wanda ya isa ya san shi, ba ma'arifa ba ne. Na ɗan uwa, a gurguje, yadda Allah yake Allahu, to haka Allah yake Allahu. A duk yadda ka canza sunan Allah a Allahu din shi, idan ka ajiye sunan Allah ka ɗauki alif ɗin farko ka cire shi, sai baka lillahi, lillahi ma fi samawati wal ardi. Idan ka cire lam na biyu ko lahu, lahu mulku samawati wal ardi. In ka cire lam uku ka bar hu din shi kadai, to shi ma sunan Allah ne, huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa. Saboda haka Shehu ya ce kazalika awsaful amini, ya ce haka sunan mai gida na yake, fa innahu ka awsafi, duk ɗaya ne da wancan sunan, min duni farqin, ba wani bambanci, wala mai zuba wani rarrabewa. Saboda haka idan ka ɗauko sunan manzon Allah, in ka cire min da zai baka da yawan gode ma Allah. Idan ka cire hasa da biyu, sai baka maddun, mai yawan yin, wato maddun zai saura ko mai madadi zuwa ga halittu. Muhammadu mahawul kufuri maddu diya'i. Sai idan ka cire uku ka bar dal din shi kadai, sai zama dalu. Ko dan yaro ka kai madal, me zai ce maka? Sunan shi dalu. Menene dalu? Mai shiryawa zuwa ga Allah. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Idan ka ce la ilaha illallah, harafi 12 za ka gani. In ka ce Muhammadu Rasulullah, harafi 12 za ka gani. Ashe a cikin harafin Allah da Annabi ake sarrafa zamani ko inna, wato sai ka ga inna iddata shuhuri inda Allahi 12, wallahi ba su kusa fita da 12 nan. Haka nan idan ka ɗauko 12 ka haɗa da 12 ne zai baka? To dare da rana awa nawa gare su? To ɗauko sunan ka gani, wallahi duk abin da ya tasirantu da sunan manzon Allah sai ka ga wato yayi daidai da adadin sunan manzon Allah da ya halicci halittu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisi Imam al-Ajluni, wannan ba hanbalin nan mai Kashful Khifa ko hadisan shi da ake tarkewa ana cewa tatsuniya ne, mu kuma wallahi ba tatsuniya ba ne, ta gaskiya ne. Mu duk abin da zai girma manzon Allah ai shi ne ingantacce, ko ba haka ba? Duk wani abu da za a zo da shi, komai ingancin isnadin shi, in ya soka mana ko jakin manzon Allah da ko karen sahabban manzon Allah, za mu yi shiri da wannan abu. Mu fa ingantaccen abu, to abin da ya karrama manzon Allah. Ya gano Sahihul Bukhari ko a cikin manzon Allah ya ce Annabi ba shi ne sayyidul wara. Ni ko kai in ana magana manzon Allah, in duk duniya kowa ya kai mu ana Annabi Ibrahim, in Annabi ya cire wurin shi ajiye, akwai wanda ya isa ya taka ta? Ita hular ba ta fi su dukkan su ba. To kai Annabi Ibrahim din ta ina ya zama Annabi Ibrahim? Shehu yana fa zalika Ibrahim qad nala kullata, nan ya zama annabi. Kuma wallahi na bihi nala kullul anbiya'i manalahu bi zinatil hadarat wa qirwa azima. Nan aka bashi annabta, nan aka bashi risala, nan aka bashi mu'jiza, nan ne ya haifi annabawa, nan aka bashi khulla. Kadhalika Ibrahim qad nala khullatan wa Musa kalaman dunahu al-aql wal lubu. Shaw ya ce nan aka mai da Annabi Musa kalimullahi, nan aka mai da Annabi Isa ruhullahi, nan aka mai da Annabi Dawuda khalifa, ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Nan aka mai da wane da wane da wane, duk wanda kaga ya zama wani abu a halar aka bugo shi. Nan ne kamfanin bubbuga abubuwan da Allah ya yarda da su. Wanda duk bai je wajen manzon Allah ba ya shiga 3000. Wallahi tallahi ya shiga ba iyaka, malala gashin tinkiya in ji yan yara. To ka kalla, idan yanzu ka je ka kalli sunan manzon Allah, sai Allah ya ce fa bi kana ma kana. Hadisi ko hadisi Imam al-Ajluni ya ce kuntu kanzan lam uraf. Lokaci yayi ko? Gaskiya ne, lokaci yayi.
Akwai sauran lokaci.
Allah baka haƙuri. Kai so kake a daga sallah, kila kai ta gobe ko shi kenan, a bani minti 5. Annabi Muhammadu